Cutar makanta ta river blindness wani nau'in kuda ne ma ke yada ta ta hanyar yada wasu ƙwayoyin cuta, kuma alamominta sun haɗa da ƙaiƙayi mai tsanani da kuma kumburin fata jiki kafin wanda ya kamu da ita ya kai ga makancewa. Sunan wannan ƙauyen shine Shimbon da ke da bukoki irin na karkara, wanda akasari mazauna garin makafi ne da wannan cuta ta nakasa, kuma ƙauyen na ma kusa ne da garin Garbabe a jihar Taraba, arewa maso gabashin Najeriya. Dan Juma Shimbon dan shekaru 30 ne da ke da burin zama soja. Ya kamu da wannan cuta ne ta makanta yau kusan shekaru 20 tare da tallafin tafinta. Ya ko bai ne da lamarin ya faru da shi lokacin da suka je wanka a kogi.
Wato wai so abin da fara mashi yana ji kamar kai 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 ya idon shi. Na ba za ka na wai so abin da fara mashi a kogi ne ya same shi, amma daga a kogin ne sai ya fara ji idon shi ya mashi kai kai.
Amma cikin shekarar 1991 ne jami'an kiwon lafiya da kuma 'yan sa kai suka soma wani yunkuri na kawar da cutar ta hanyar amfani da magunguna irin su Mectizan da kuma albendazole. Mr. Zakariya Dauda na kuwa cikin jami'an sa kai da ke taimakawa a ƙauyen Shimbon da ma wasu ƙauyuka 11. Ya ko bayyana irin halin da ake ciki da kuma irin ƙalubalen da suke fuskanta.
Na gwagwarmaya game da wani aikin muna sha fama da su. Za mu ɗauki magani mu je mu ba wayansu, sai wayansu su ki, sai wayansu su karɓa, sai wayansu ka ce ai ana biya mu ne a ba su kyauta. Dama akwai tallafa da ake mana dan ₦20 a ba mu, suka ce ba zai ba mu ba, amma mu ne ya ƙoƙarin abin da ke koya mana mu bayar. Domin mukan ba da wani magani, muka shiga ƙauyuka, gidaje gidaje, mu ba da wannan magani. Mu kuwa ba kan biya mu ba, sai dai in gidan da ka shiga a baka da ₦20, amma ba su kan bayarwa, ko ba ka ba, ba za su bayar ba. Sai muka ɗauki dawaniya mukan bayar din. Saboda haka ana ta zagin mu, amma ba mu damu da zagin da suke mana ba, domin mun ɗauki nauyin dole za mu bayar. Wanda suka ba mu maganin suka ce su suka ɗauki nauyi, mu mu ɗauki nauyi, mu kuma ba su. Muka ɗauka nauyi muna bayarwa, ba mu ci ba, ba mu sha ba. Kuma akwai nisa hanya, kuma nisa hanya mukan tafi, nakan takawa har mu haura. Yanzu kamar haka ina da ƙauyuka guda 12 wanda ke bayarwa a nan.
Kamar yadda bayanai suke nunawa, idan wani lamari ya ta'azzara, akan garzaya da majinyaci ne zuwa cibiyar shan magani ko kuma ƙaramin asibiti da ke garin Garbabi, inda ake samun magunguna wanda gwamnati da kuma wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu suka tanadar. Kuma a da can akan ma alakanta cutar a yankin nema da shan ruwan kogin Taraba, batun da ko jami'in kula da cibiyar shan maganin ta Garbabi, Mr. Dennis Daniel, ke cewa ba haka lamarin yake ba, tare ko da bayyana irin ƙoƙarin da suke wajen yakar wannan cuta.
To wannan ita cuta dai ta makanta hakika tana nan a wannan yanki, kuma makasudinta shine akwai wata kuɗa ne da ana kiranta bakar kuɗa, ita ce take yada wannan cuta.
Kawo yanzu dai wannan cuta ta ma jawo ci baya matuka ta fuskacin kasuwanci, ilimi da kuma ci gaba ga al'ummomin yankin na Garbabi da ke cikin masarautar Gashaka a jihar Taraban. Mai martaba Lamdo Gashaka, Alhaji Zubairu Haman Gado, wanda ya yaba da tallafin da ake samu na yakar cutar, ya kuwa mika kokon su nema ga gwamnatin jihar da ma na tarayya da ake tuna da irin waɗannan al'ummu da ke cikin mawuyacin halin rayuwa.
Wannan cutan gaskiya ya dami jama'a mutanenmu, al'umman ƙasan Gashaka gabaki ɗaya. To ni ina kira ga gwamnati jiha da kuma na tarayya gabaki ɗaya su a ƙara kamar yadda suke tallafawa, ba ta gefen wannan cutan kaɗai ba. A asibitocinmu suna ƙoƙari, suna gyara mana asibitocinmu, sannan kuma na roƙo a ƙara himma a ta wannan gefen kamar yadda sauran agencies suke taimaka mana, taimakawa mutane, saboda a yi eradicating wannan cutan gabaki ɗaya.
Yamma dai zuwa lokacin hada wannan rahoto, duk ƙoƙarin ji daga bakin gwamnatin jihar abin ko ya ci tura, domin ko na ta kai goro da mari zuwa ma'aikatar kiwon lafiya, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Kuma koma da menene, fata shine Allah sa ake tuna da irin waɗannan 'yan raba naka wadata mun.